Duk idan kin ga wannan babu shi, to ki yi ƙoƙari kawai idan ya shiga ɗaki a wannan lokacin ki san yadda za ki yi, ma'ana ki sa shi a cikin farin ciki na zamantakewanku na ɗaki. Wannan ma zai ƙara taimakawa.
A shirin zamantakewa wanda ya gabata, idan ba ku manta ba, mun yi magana ne akan mata da irin yanayin fushinsu, inda har muka gaya muku cewa ƙwararru sun ce wannan fushi da mata kan yi a wasu lokuta na ba gaira ba dalili suna yi ne sakamakon sauyin da suke samu a jikinsu waɗanda sinadaran hormones ke jawowa. To na ga mutane da dama a wannan lokacin, musamman ma maza, sun ta farin ciki da wannan batun domin tamkar an so musu inda yake musu ƙaiƙayi ne. Amma wannan makon sai na ce to ai su ma mazan 'yan adam ne kuma ajizai ne, su ma suna fushi kuma ana ɓata musu rai. Don haka na ga su ma ya kamata mu zo mu taɓo nasu batun, mu ga su kuma me ke sa su fushin.
Ai akwai abubuwa miliyoyi da za su iya sa mutum ya zama yana cikin damuwa, musamman ma yau da kullum na rayuwa. Musamman kaga akwai cin amana. Mutum a wajen aiki za a iya ci masa amana. Kana zaune lafiya ƙalau, baka san kana zaune da mutane lafiya, amma wani yana ƙyashinka.
Matsalolin rayuwa, saboda wani sa'ilin ko muna so ko ba ma so, kuɗaɗen aljihunmu da kuma matsalolinmu wani irin haka ne. Ga matsala nan, ga aljihunka a nan. So wani sa'ilin sai mutum ya ci bashi a ofis, sai ya zo ya yi a biya school fees, a biya gas, a biya waye, a biya waye, babu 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 da yawa. Akwai mental health, abin da ake nufin da kana zaune kawai zaka ji wani sa'ilin ka dan shiga depression saboda abubuwan yau da kullum. Kilan pressure daga family, a'a pressure din gidanku, ya kamata ka tura kuɗi baka tura ba.
Ko kasuwa misali ya zamanto bai yi ciniki ba. Kaga gaba ɗaya ɗan makwabcinka ya sayar da hajojinsa, na gefenka ya sayar, kai kaga gaba ɗaya kasuwan yau ta turmuƙe ma. To akwai waɗansu wanda ba sa tawakkali, sai kaga gaba ɗaya hankalinsa ya tashi, ya rasa me yake masa daɗi.
Wani sa'ilin ga abin da ya kamata ki, ya kamata kilan magariba fari ki ɗaura sanwa ki kaza da kaza, depending on yadda abincin gidanki yake. Wani za ki ga magariba fari an gama girki. Wani kuma za ki ga sai ƙarfe 9 ake gama girki. Ki fahimci yadda gidanki yake. In tun magariba ne ko tun la'asar za a ɗaura sanwan magariba, to a ɗaura ta na dare a ɗaura, saboda in ya dawo ya ga abinci. Wani da ya ga abincin ma fa ko wallahi yunwa ta ɗan saduda. Amma aka dawo ya ga kwata-kwata ba a jera mishi wannan dish ɗin ba, to kun ga da matsala.
To an gaida Malama Aishatu. Mata kenan aiki ya ganku, aikin ma babba. To miji yana fushi, ina aka ga zaman lafiya? Dole kenan sai kin bi kin lalubo kin gano ta ina za a dawo a lallaba shi ya sauka daga wannan fushi don a zauna lafiya. Bari mu ji ta bakin bakin namu na wannan makon.
To farkon abin da zaki da ya shigo kika gan shi a cikin wannan hali, a ƙa'ida daman sannu da zuwa, ki tarere shi da sannu da zuwa mai gida cikin murya wanda zai sa shi wato ya san wace ce take magana a gabansa. Kai wato ki lankwasa muryar naki, ki bashi wani sinadari na zaƙi wanda za ki canja shi yadda kike ba yadda kike magana da ordinary mutane ba. Da zaran kin ga fusan shaga.
Ke kin san waye mijinki. Wani mijin so yake yi a zo a ta ce mishi wane me ya faru, me aka maka. Wani yana so a ta tarairaya shi har ya ce kaza ne. Wani namijin kuma da kin fara magana zai ce give me space, ma'ana da Allah ba ni dan wannan, bari na huce tukunna. Wani kuma so yake yi a kawo mishi abinci. Da kin kawo mishi abinci ko kin kawo mishi wani abu ko kin fara bashi labari ya ɗauke mishi tunanin shi. Wani kuma bacci yake so ya yi.
Idan kika masa wannan na farko kika ga har yanzu dai baya cikin farin ciki, to yi ƙoƙari daman jakansa da ya shigo da shi kin riƙe. In babbar riga ce gidan babu kowa wanda babu abun nan, cire masa, ki cire masa hularsa, ki masa wani abu. In kin ga duka haka babu dama, to farkon abin da zaki masa, ki ce masa yau dai ba a cikin irin halin da na same ka a cikin kake ba, ya kamata ka zamanto Mai haƙuri a cikin duk abin da zai same ka.
Wani da kin ga kina yana shiga wannan mood ɗin, kawai kan ma ki mishi magana, dan in kika tambaye shi menene ma, in ya dinga bala'i yana tuno miki matsalolin da kika yi tun kina budurwa kamin ya aure ki, to gwara ki bari. So understand waye mijinki. Akwai wasu mazan da kuma mood ɗinki determines their mood. So namiji ne zai shigo ya ga ranki ya ɓaci, to shikenan shi ma ya hau ƙaimi. Amma da kuma kin sauko, shi ma sai ya sauko. Akwai namijin da in ke ce kike da laifi, shi zai baki haƙuri. Akwai wanda shi kuma ko da shi ne da laifi an samu matsala, sai ke ce zaki ba da haƙuri, ko da ke ce ko da shi ne da laifi. So in kika fahimci zama da mijinki, shi wannan particular mijin, sai ki gane menene. Yadda na ce miki, wani kwata-kwata bai san ya ba da haƙuri ba, to dan Allah ke ki ba da haƙurin a wuce wurin.
Duk idan kin ga wannan babu shi, to ki yi ƙoƙari kawai idan ya shiga ɗaki a wannan lokacin ki san yadda za ki yi, ma'ana ki sa shi a cikin farin ciki na zamantakewanku na ɗaki. Wannan ma zai ƙara taimakawa.
Mata da maza dukanku ya kamata ku sani cewa zama ya haɗa tare, kuma zo mu zauna dama zo mu saɓa ne. Dole a yi fushi na dalili da ma na ba gaira ba dalili ɗin. Abin da kuke buƙatar yi, kamar yadda baƙinmu na mako suka faɗa, shine ku gano me yake saurin sa junanku kuke yin fushi, kuma ta yaya za ku bi ku dinga wato tattali da guji, kuma ta yaya za ku bi ku dinga tattali da kuma gudun yin wannan fushin. Sannan kuma idan mijinki ya fushi, ta yaya za a ki saukar da shi daga wannan fushin? Kai ma idan matarka tana cikin wannan fushi, musamman na hormones, me za ka yi domin ta sauko daga wannan fushi da take yi? Sai ku tara mako na gaba domin jin da wacce tsaraba shirin zamantakewa zai zo muku. Amma fa tsarabar mai matuƙar muhimmanci ce.